A dokar ƙasar Najeriya kyauta ya wajaba a ba ɗan Najeriya lantarki. Ilimi tun daga nursery har zuwa jami'a, a dokar ƙasar Najeriya kyauta ya wajaba a ba ɗan Najeriya. Kiwon lafiya kyauta ya kamata ya wajaba. Sojoji a ba su kayan aiki, 'yan sandan mu kowa masha Allahu. Amma wanne ne ake yi a ciki a yanzu? Ga bugun rashin ilimi, ga bugu rashin lafiya, ga bugu talauci, ga bugu rashin kwanciyar hankali. Ba da ma za a bar mu da rashin waɗannan, a bar mu da rayukar mu, ai da mun zauna lafiya lau. A'a, sai kuma a je a haɗa baki a cinna wancan gari wuta, a kai wa wancan gari hari, a je a kashe wane ne, a haɗa rigima Fulani da wane ne, a haɗa rigima Kirista da Musulmai, a haɗa wane ne. Su kuma suna can kwance a cikin AC. Na rantse da Allah, wasu ma har dariyar talakawan suke akan wannan al'amari. Idan suka samu abin da wannan Alkur'ani ya faɗi, salakukum ay azukum, sai su riƙa cutar da ku. Yan siyasan nawa ne ke tausayi mutane? Mulkin ƙasar guda nawa ne ake tausayi? Jama'a, ina amfanin mulkin da yake babu tausayi a cikin shi? Ina amfanin mulkin? Ina amfanin mulkin da za mutane wajen miliyan 300 da ku daina cewa 250. Wallahi malamin wuce wannan adadin a Najeriya. Allah kaɗai ya san yawan mu. An ce muna da shugaban ƙasa, muna da defense minister, muna da director DSS, muna da NIA, muna da kaza, muna da sojojinmu masha Allah, muna da 'yan sandanmu masha Allah. Ko wato wasu abubuwan ma kai baka ma san sunan su ba, sai a ce maka masu tsaron ƙasa ne, akwai masu tsaron daji, akwai masu tsaron ruwa, akwai masu kaza. Duk waɗannan su kasa ba Najeriya kariya, sai an kinkimo makiyar mu a America da ainihin Faransa a kawo mana ita a cikin gida, ita ce za ta ba mu tsaro. To dama mun yi imani mai tsare mu sai Allah, da munafukan da America da Faransa, in Allah ya yarda sai Allah ya ruguza su. Allah yarda. In kai basarake ne, Allah zai ruguza ka tare da su. Idan kai mai kuɗi ne, Allah zai ruguza ka tare da su. Matukar kana tare da su, eh, wani mai wane ne, Allah sai ya lalata al'amarinka. Domin me? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la'ana Allahu muhdithan wa man awahu. Allah ya tsine wa mai laifi, Allah ya tsine wa ɗan ta'adda da wanda yake taimakon ɗan ta'adda. Yau duniyar mu gaba ɗaya kaf, ya jama'atul muslimina, mu daina munafinci. Wa ya kai Amerika da Isra'ila ta'addanci? Kar munafinci. Duk motsin da za su yi ko ina kashe mutane ne, kashewa ne. Yanzu da suka shigo mana, jama'a, mun samu tsaron? Tambaya nake, mun samu tsaro? Sai iya ba mu kariyar? Amma satar fa suna yi ko ba sa yi? Ba su rayuwa sai da kai wasu yan ta'adda ne. Duk inda suka shiga a duniya, dama su ba wai suna rayuwa da arzikin su ba ne. Ko man nan alga ai ba nasu ba ne ai. To abin da yasa na kawo wannan magana, wani zai ce ka san taduru a ayunuhum, ba haka Allah ya ce ba? Munafikai. Yanzu ina wannan magana, zai jawo mana matsala ko don bai san cewa duk ana kallon shi ba, an sun yi satellite, an yi mino ne. Yau satellite dan banza, satellite ni da Azra'ilu ke kallo na sau 70 kullum. Satellite din me? Abin da yasa nake magana nan, da musulmi da kirista, idan mu ya buɗe, da musulmi da kirista mu fahimta, duk kirista, wani shugaba kirista ko wani shugaba namu musulmi ta ga yana hankoran tabbatar da mutanen nan a cikin ƙasa na kai, bari in gaya muku wani abu. Yanzu idan aka zo kaso a majalisa, akwai bambanci tsakanin musulmi da kirista? Idan aka danno alam mai nauyi a gare su cikin wayoyinsu, akwai bambanci tsakanin musulmi da kirista? Alamansu da ake ba su, akwai bambanci? To dai iya shege da iskanci, dukiyar tamu ce gaba ɗaya, sai baya an baro can wurin sai a fito waje, sai a nemi haɗa mu rigima, su kuma suna can suna wasosan dukiyar ƙasa. Bai kamata mu gane wannan ba? Najeriya, Allah ya jama'a Najeriya. Kowa a bashi dama ya yi kira zuwa ga addininsa, kowa ya samu dama ya yi addininsa. Mu dama musulunci ba addinin faɗa ba ne, ba addinin tada hankali ba ne. Domin inda za ka gano wannan, ka karanta tarihi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shekara nawa ya a garin Makka? Shekara 13. 13 nan yana.